Ka damu, kowa zai dawo daidai. Komi zai dawo daidai.
Mai kuma ya sake dawo da shi nan? Ko saboda shi? Kai! Zan iya mai da nan wajen makabarta ga kowa da yake nan, amma ba dan haka na zo ba. Ban sani ba yana musu ciwo ko baya musu, amma ni yana mun. Domin an cutar da su ba bisa wani dalili ba. Kalli tsoro a idanunka. Ka san me yasa na zo nan? Duk da cewar an mun duka amma kuma na sake dawowa? Kuma kana tsoro akan me na zo yi ba? Kai! Kai meye ne? Eh? Saurin me kake yi? Kamar waccan ranar so kake in sake suburbudar ka ba? To ku jira, ina zuwa. Dan kai nasarar raba tsakanin masoya, sai me kuma? Za a gina gunkinka ne don girmamawa? Kana alfahari gwamnati ba ta sa ido akan barnarka yayin da kake yawonka a gari a cikin bakar motarka. Idan lokacin ka yayi, kamar kare za a harbe ka akan titi. A lokacin kana ji za su kasance tare da kai ne? Suna jin ƙara kamar hankaki za su tashi. Ka manta ma duk da wannan. Kana so ka san menene ya kawo ni nan? Ta wata fuskar kai mutumin kirki ne. Magana ta gaskiya na zo ne domin na gode maka. Ka san me yasa? Da so nake na sheke ka da na daɗe da yin hakan. Kai ma da ka so da ka kashe min mutane na. Amma kuma sai ka yarda da buƙata ta ya zama na ko kaɗan baka illata min abokaina ba. Wannan kawai yasa na fara tunaninka. Kakan hana kanka bacci ne domin wani ya samu yayi. Duk da cewa kana cikin mummunar harƙalla, ni ina son gaskiyarka. A rasu in ba ta dalilin kuɗi ba, shin ka taɓa kai farmaki ko kashe wani a bisa matsala ta kai da kai? Ka taɓa? A rasu ka taɓa soyayya? To hakan ya fi jagaliyanci wahala. Mai yiwa da a ce kana da masoyiya, zan yi tantama a ce ka faɗa wannan harƙalla. Duk da cewar ka raba ni da masoyiyata, ka dawo min da abokaina. Na gode Arasu. Arasu, kai ƙoƙari kafin ka mutu kai abokai irin waɗannan. Samun irinsu ba sauƙi. Ni na san wahalar samun irin abokan da za su so ka tsakani da Allah. Zan gaya maka wani abu kuma. Sam kada ka yi wasa da soyayya da kuma rayuwar masoya. Domin ba kowa ba ne zai kasance irina. Sai an jima. Wannan ya cika namiji, namijin gaske ƙwarai. Da tuntuna ce irin wannan namiji yana tare da ni, da na kafa wani babban tarihi. Shi jarumta ce a zahirinta. Ya shigo harabata, ya kira ni mabaraci, ya kira ni ɗan jagaliya, ya kuma kira ni watsatse. Ka sa na ji ni kamar wani maraya. Wannan jarumta ake kiransa. Madadin ya zo da wuƙaƙe da adduna yana sara da suka. Wannan yaron ya mare ni da hikimarsa. Kai ne mutum na farko da ka taɓa nuna soyayya ga maƙiyinka. Wannan namijin gaske ne. Shikenan, zan bar wannan harƙalla. Ka yi magana sosai, amma daga ƙarshe ka ce da a ce ina da masoyiya. Ka faɗi gaskiya. Duk mai masoyiyar da ke so da ƙaunarsa da kulawa da duk wani sashi na rayuwarsa wacce ta ta'allaka rayuwarta a jikin tasa rayuwar, da haka ta kasance, da duk wannan bai faru ba. Hakan zai koyar da mu mu'amala. Gaskiya ya kamata duk mu watsar da wannan harka yadda ka ce. Je ka. Kai, a'a, ku bar shi mana. Na ce ku bar shi ya tafiyarsa. Me kake kalla? Kai, kamar yadda ka faɗa shi namijin gaske ne. Me yasa za mu kashe shi? Ni kaina ina da farin sanin cewa ba za mu iya mishi wani abu ba. Yanzu kai za mu sheƙe. Yayin da ka yanke shawarar ajiye wuƙa, sai ni kuma na yanke shawarar ɗaukar ta.
To ya, na yi daidai ba? Ta, ku sheke shi. Kai haba. Yanzu da gaske kashe ni za ku yi? To yanzu duk mai amfanin irin wannan a. Me kuka tsaya kuna kalla? Ku sheke shi mana. Kai, sheke shi man. Duk lokacin da za ku sheke wani, ni kuma zan zo in yi taimako, wannan ya zama al'ada. Kai, tun ranar farko daman na gaya maka a ƙage nake naga kisan kai ido da ido. Har yau ka ki nuna min. Amma yanzu gashi kuna da adduna a hannayenku. Kai, kun ga sai ku sheke shi, gani nan ina kallo. Arasu, na ji labarin cewa masu kiwon macizai madara suke ba su sana sha. Wannan kuma da ka kiwata shi taba kake san kamamshe na sambada? Kai, ba ma ni ba. Ko makina bana so ya haɗa hanya da maci amana. Kai ko addar ma baka iya riƙewa ba ne? Riƙe ta kamar haka, yadda ka ga na yi haka. Ka datsa shi, ka kundume shi iya kundumewa. Ka ji tsoro ne? Ba zai ji tsoro ba, kundume shi maza karɓi wannan. Sheƙe shi. Maza mana. Kada ka taɓa suka ta baya, ka zo gaba da gaba, ba wai ta bayan mutum ba. Kai, kai taɓa kama zunubi ne. Taho, ku taho mana. Shin ina ce ka gani, ya shafe gaba ɗaya masarautar Arasu izuwa toka. Yayin da ya tsaya a gefe tamkar bai san wani abu da ya faru ba. Wanda kake kallo, sirikinka ne. Ƙarfin giwaye 1000 gare shi. ‘Yarka san ba za ta samu mijin aure wanda zai kai shi ba. Kuɗin da kake ganin kana da shi da kuma ikon da nake da shi, ina so kasancewa a gunshi ba komi ba ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Babu amfanin yin nasara yayin da nasara a tabbace take. Gashi, farin cikin mahaifi yayin da ya fara ɗaukan ‘yarsa a hannayensa. Da irin wannan farin cikin ya kamata ya miƙa ta ga aurenta. Saba hakan koda da kaɗan ne, zai sa rayuwa ɗaci. Ba na son rayuwar aurena ta fara da tsinuwa, musamman ma ta iyaye. Kai mutumin arziki ne, amma sai dai baka fahimce ni ba. Ita ma da fara bata fahimce ni ba. Shi ma sai yanzu ya fahimce ni. Wata rana kai ma za ka fahimce ni. Raba ka da ‘yarka ba ita ce niyyata ba, ka gane haka. Saboda tsakanina da Allah nake begen na ganni da ahali. Na tafi.
Tirumalai!
Da budurwa ta amsa.